Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Daga Makarantunmu. A wannan karo shiri ya samu bakuncin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙungiyar ɗalibai. Za mu tattauna da shi ne dangane da abin da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i. Baƙo, muna yi maka barka da zuwa.
Ba na iya muku godiya.
Mai kallo zai so ya ji sunanka.
Ok, sunana Comrade Mahmud Habib Dan Agundi, President ɗin Young Comrade Association of Nigeria, Zonal Coordinator, sannan kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ward ɗin Dan Agundi.
Comrade, ba tun yanzu ake tafiya yajin aiki a ƙasar nan ba, amma ya kuke ji a duk sanda malaman jami'o'i suka tsunduma cikin yajin aiki?
To, abin da za mu iya faɗa nan wajen shine a duk lokacin da malaman jami'o'inmu suka tafi yajin aiki, wannan yana ƙara dawo da karatunmu baya. A sabida me? Course ɗin da mutum ya kamata a ce ya gama shi a shekara 4, wani ma sai ga ya kai shi har shekara 5, shekara 6. To a kullum kuma su malamai ba sa taɓa jin wani abu a ransu, saboda me? Kullum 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 demand ɗin suna ƙara yawa a federal government. Bacin kuma in an ba su wani abun, za su ƙara cewa wani abun. To wannan gaskiya dai.
Amma me yasa ka ce malamai ba sa jin wani abu a cikin ransu?
To ai saboda su suna da sectors ɗin da yawa da suke samun kuɗi. Saboda yanzu malami guda ɗaya za ka iya ganin shi ya je shi yana da motocin haya, yana da makarantun private.
A cikin malaman?
A cikin malaman jami'o'in suna da su. So wasu kuma suna da event centers. So su ko an tafi yajin aikin nan kuma ana biyan su, mu kuma fa wa zai biya mu? Ba wani benefit da muke samu. A kullum ɗalibi shi yake shan wahala, saboda akwai kalmar da Bature ya ce, "When the two elephants fight, the grass always suffer." Wannan kun ga gwamnati da ƙungiyar malamai kullum sun suka faɗa, mu ɗalibai kullum mu take shafa. Saboda me? Yanzu in kika ɗauka malama, yanzu in kika ɗauka, me yasa ake ta samun wannan bandits ɗin da yawa? Saboda me? Rashin samun da aikin yi. Bacin rashin samar da aikin yi, su akwai ɗaliban da sun riga sun gama, amma me, wasu kuma an kasa ma sanin yadda za a yi da su, kamar irin Yahoo Boys ɗin nan, sun riga sun gama, wasu sun gama cyber security, wasu sun gama ICT, wasu sun gama computer science, amma ne suna da experience ɗin da za su ya kamata a sa su a wani wajen, amma za a kasa sa su. Kuma ne wasu kuma suna cikin level 3. For example, yanzu ni ina da wani aboki a level 3 yake, ƙwaro ne iya ƙwaro, amma ne saboda an riga an tafi yajin aiki, yanzu idan mutum aka dawo da shi a waje ɗaya, ai tunanin shi kullum, a to shikenan, tunda ina gida ba wani abu da nake yi, me zai hana in yi kaza, in yi kaza? Shi sa duk za a ke samun wannan fraudsters ɗin da abubuwa.
Amma ya kake gani yanzu, ka ce akwai waɗanda za ka ga sun je level 3, wasu suna kamar irin level 2 ɗin nan. To yanzu kamar yajin aikin zai iya Buhari ya ƙi sauraron malamai, to kuma yajin aiki zai ci gaba da tafiya ne. To idan ya ci gaba da tafiya, ku ya ɗalibai za ku
Ya za mu kasance kamar ya kenan?
Ya kamar za ku iya fitar da shawarar ku ce wasu ce sun haƙura da makaranta, wasu ce gwanda na yi dropping ɗin course da nake gaba ɗaya na koma business, ko kuma wani ya ce.
Da yawa ma ɗalibai sun yi haka, da yawa wasu sun yi haka, amma mu kuma ba gudu ba da baya.
Ok, kun gwammace duka ku ci gaba da tafiya.
Wanda a ci gaba da tafiya.
Lokacin da shugaban ƙasa ya saurari ƙungiyar.
Za su saurara.
Idan muka koma ɓangaren zanga-zangar da ɗalibai suka yi, a karon farko ɗaliban ƙasar nan sun shiga zanga-zangar lumana domin jawo hankalin gwamnati. Ko me ya jawo haka?
In miki wani gyara, ba karan farko ba ne ba. A wancan zuwan ma sai da aka yi.
A wancan karon ma?
Sai da aka yi, sai da aka tafi har National House of Assembly, sai da aka ci. Amma ne wannan ya fi na wancan.
Me yasa wannan ya fi wancan?
Saboda wannan abubuwan da aka yi, kamar muna ganin cewa su ASUU sun ce su ba su taɓa janyewa ba, kuma gwamnati ba ma ta taɓa ba da wani feedback akan cewa ASUU su janye ko something like that. So amma ne bisa jagorancin shugabanmu kuma jagoranmu, Comrade Sunday Asefon Dayo, wanda shi ya jagoranci wannan zanga-zangar da aka yi, kuma shi ya ƙarfafa gwiwar ɗalibai da cewa kada a sake a gudu a ja da baya. Mu kuma mun tabbatar da cewa ba za mu taɓa ja da baya ba har sai gwamnati ta san me muke.
A wasu kafofin yaɗa labarai an ce shi shugaban ɗalibai na ƙasa kamar ya yi rashin kunya ne ga ministan ilimi.
Ba ya rashin kunya ya ba, right in shi faɗa. Saboda shi ministan ilimi Ai in baki manta ba, a kafafen yada labarai din da kuma social medias duk mun gani dan shi yana can UK ya graduation. To me yasa as of Minister of Education kai ɗanka ka kai shi ƙasar waje ya je ya karatu? To shikenan, shi ai Asefon ba wani abun ya faɗa ba, ya ce.
Ba ka ganin kaman ba daga shi ba ne ba, daga shugaban ƙasa ne, tunda shi ai minista ne, kuma sai abin da shugaban ƙasa
Menene aikin minista?
Mene shi ba ministan ilimi ba ne ba?
Eh, menene aikin shi?
Ai sai Kaman ba daga ɓangaren shi ba ne ba, tunda sai abin da shugaban, tunda su kansu shugabannin ASUU din direct shugaban ƙasa suke so ya shiga musu da ya amsa musu.
Amma ai shi Minister of Education Adamu Adamu shi ya kamata ya je duk yadda za a yi convincing ɗin Buhari, ya shugaban ƙasa kenan, ya dage ya shiga cikin case ɗin nan.
Shin wannan zanga-zangar ta kai shi?
Tabbas ta kai da shi, tunda a daren da aka yi abin aka zo aka kirawo shi president ɗin nan, suka zauna meeting tare da shi ministan ilimi, wanda shi ne aka samu misunderstanding, wanda abin da yake abin takaici, wai ministan ilimi yana zaune da shugabannin ɗalibai, akan an ɗan yi magana wadda take a gaskiya ya tashi ya fita daga cikin ofis ɗin, wanda kuma wannan ya yi hurting ɗin ɗalibai sosai, wanda shi Asefon har faɗa yake yana cewa in
Idan da kai baya, wane ne ya ɗan ji zafi ya tashi ya fita daga?
Shi ministan ilimi shi ya ji zafi, saboda Asefon shi president ɗin nan.
Amma me ya jawo har ya ji zafi, abin ya kai da ba zai iya sauraron shi ba, ya tashi?
Saboda an faɗa mai gaskiya, an ce ya kai ɗan shi waje ya yi karatu har ya yi graduation. Mu kuma iyayenmu they can't afford it a kai mu waje, shi sa muke son mu enjoy abin da muke paying. Shi ne abin da ya sa ya ji zafi ya fita.
Amma ya aka yi aka san cewar ya kai ɗan shi waje ya yi karatu, duk da dama wasu manya daga cikin ƙasanmu suna kai irin yaran su je su karatu a waje? Bai zama lallai ana da tabbacin shi ya ɗauki ɗan shi ya kai shi karatu ba, tunda shi ministan ilimi ne.
Ai ina tunanin kamar shi kan shi Sunday Asefon ya je celebration ɗin da aka yi, ya je celebration ɗin da aka yi a Hilton Hotel aka yi celebration ɗin, a nan ne celebration.
Wasu na kallon ƙungiyoyin ɗalibai a ƙasar nan a matsayin 'yan amshin shatan gwamnati.
To, a nan wajen zan iya ce miki ba daidai ka ba, amma kin san wasu an ce in wake ɗaya na ɓata shinkafa, wani kuma baya ɓata. Amma mafi akasari gaskiya magana ki ta nan, ni kamar ban yadda ba.
Ta yaya baka yarda ba?
Saboda ni ina a kodayaushe ina kallon kaina ne, kuma ina kallon ƙungiyata. Mu da abin da muke, muna kare interest ɗin ɗalibai ne da kuma interest ɗin na ƙasa mu da kuma goben 'ya'yanmu.
Idan ka duba a baya, kamar ƙungiyoyin ɗalibai suna yin ƙungiyoyi abin da ya shafi cikin makarantu da abubuwa, amma a yanzu ƙungiyoyin ɗalibai suna saka kamar ce maka ko son zuciya, ba za da kira abin da son zuciya ba, amma sun fi ƙarfi ga shiga cikin gwamnati. Wasu kuma sai kaga kamar ma sun dawo 'yan siyasa, amma ba siyasar makaranta ba.
Ai abin da yake kawo wannan shine akwai da, in baki manta ba, ai can 90s haka, irin 2003, 4, 5, ai duk SUG ne. Yanzu kuma yawanci schools ɗin jami'o'i kenan sun koma SRC, Student Representative Council. So ba wata power, duk ba a ba su kuɗaɗe, duk ba ba su ake yi ba. Saboda yanzu in kika ɗauko, ba za sai na kama shi sunan makaranta ba, in kika ɗauko wata makaranta kika ga yanzu kansu shi president ɗin yana bin makaranta kimanin naira 900,000.
Ta yaya aka yake bin makaranta?
Ta yi saboda babu kuɗi, babu kuɗin da zai yi wa ita wannan makarantar aiki, wanda shi yana ganin cewa shi ɗan kishin makaranta ne, ɗan kishin ɗalibai. Ɗalibai sun fito sun da gominsu da ƙarfinsu, wasu da kuɗin sun kwaɗa masa ƙuri'a kuma, amma za a ga cewa an samu failure. So shi kuma gaskiya zai ga wannan ai bai kamata ba. To a tun daga shugabanninmu na waje nan na cikin sectors ɗin gwamnati, me zai hana mu fita mu haɗa school mu je mu samu? Kuma wanda ai idan kika kula za ki gan shi ya je nan wajen, ya je can wajen, ya je can wajen, ba wajen mutum da yake zuwa. Kin ga bai ɗauki side ba kenan. Wasu kuma suna ɗaukan side. Wannan wanda suka ɗauki side kuma sai dai musu fatan su ma Allah ya sa su gane cewa harkar aluta ko kuma harkar unionism ba harka bace ba ta wadda za mutum zai zo kawai ya samu abin da zai samu ya ci gaba da tafiya. Shine wannan.
Amma wasu mutane da dama suna ganin kamar harkar aluta kamar ko harka ce ta wasu suna bayyana buƙatar su ne in suka samu, ba don su yi amfani cikin makaranta ba ko kuma su amfana da ɗalibai. Wasu da yawa za ka ga idan shugabanni ne a makaranta, idan an samu kuɗi akan biya waɗanda kuɗin su bai kai ba da Kuma inda ba su da kuɗin da za su yi registration da abubuwa, amma kai ya kake ganin?
Eh, har yanzu ana yi.
Har yanzu akwai?
Har yanzu, har yanzu sosai ma kuwa, har yanzu. Ko mu a ƙungiyar mu mun biya wa ɗalibai kimanin ɗalibai 70 registration, wasu kuma an cika musu, wasu kuma akwai abubuwan da suke lacking. Kamar yanzu in ka ɗauko 'yan secondary school, akwai wani ɗalibin da muka zo ranar sai mu uwa in ya kuka, muka je gidansu, wallahi babarsu take ce mana ai sai wan shi ya zo ya dawo daga makaranta da safe, kanin zai ɗauki uniform guda ɗaya suke sharing, shi kanin zai tafi da yamma. Wannan kin ga duk wani abu ne wanda kin ga daga gida ne. So amma me mu kuma ya kamata muka ga cewa ya kamata a ce mun zo mun yi duba akan wannan abin, muka je muka samu shugabanninmu, wato shugaban local government, muka samu kuɗi aka zo aka ba su.
In na fuskanci ka kenan, ƙungiyoyin ɗaliban jami'o'i kamar tallafin su yana kai ba ga iya cikin campuses na makaranta ba, har da irin ɗan primary haka da secondary.
A'a, ai ƙungiyoyin ɗalibai ta makaranta ta jami'a.
Yawancin mutane, yawancin kamar in ce maka ko irin comrade zan ce ko yare dai masu dai abin makaranta haka, irin su SUG president da sauransu. Yawancin in abin kuɗi ya kama haka aka samu kuɗi, an fi yin amfani da shi a high school, an manta da irin ɗalibai ɗan ƙananan makarantu haka.
So kin sun san akwai wanda su kawai da after name, wasu suna kawai suke so su yi, wasu kuma me kishi ne da su. So amma me in da ce ga wanda suka fi kuma wanda suke dangana akan su kawai university suke so su yi abu, su wannan su kawai as irin for example SUG president ne. Amma ne mu ƙungiyar mu ta kowa da kowa ce, duk wanda ya amsa sunan shi cewa ɗalibi ne, mu namu ne. Ba wai kawai mun ɗauki wai a ce wai student wai a cikin university su za a yi wa abu ba. A'a, mu kawai ɗalibai, duk wanda ya kai kan fannin ilimi, kai ba sai ba dan kan miki ƙarya sai in ce miki har da ma ɓangaren islamiyya duk muna taɓawa.
Ok, kowane ɓangare.
Mu kawai abin da muke ilimi ya samu, tun da yanzu in kika ɗauko ƙasar nan, muna da failure a harkar ilimi, muna da failure a harkar ilimi, wanda idan kika ɗauko mutum ɗaya a cikin iyayenmu da kakanninmu na can da za ki ga cewa yadda mutum ma zai fito ya miki speech a gaban mutane, wallahi idan kika ɗauko ɗaliban yanzu, kafin ki samu wa'annan sai an daɗe sosai kafin ki samu wanda zai miki speech, kuma wanda su makarantar gwamnati ce ta gina su haka su iyayenmu. Amma me yanzu harkar private schools duk ta zo, gwamnati ta bari ta lalata harkar komai, interest ya shiga, kuma wanda su wa'annan malaman jami'o'in su kawai su yawancin su suke da wannan private schools din, kuma me su suna kiran kansu da yawa professor shine. Yanzu ana faɗa min wata magana, aka ce an zo an yi, in fact ma duk su suke janyo wasu matsalolin, su jami'an ASUU.
Ya aka suke janyo matsaloli, su da suke ƙoƙarin a samu? Ka san an ce an ƙirga universities a duniyar nan da yawa da waɗanda suka shiga cikin jerin university, amma Najeriya ba ta samu damar shiga ko ta a ce ko ta irin 50 ɗin nan ko wannan ba. To su suna son su yi iya ƙoƙarin su jami'o'in Najeriya su samu su shiga cikin.
Ta yaya an zo an yi?
Ai ka ce kamar su suke ƙara jawo
Su ta yaya? To yanzu akwai zaɓen da aka zo aka yi, ba zan kama sunan profesan ba, shi ne ya zo da daddare, da yamman ranar ya zo ya declaring cewa zaɓe an yi samu hargitsi, wannan zaɓen ba a yi ba. Ƙarfe 15 rana na kashi gari ya fito ya ce ga wanda ya ci.
Comrade, me saƙonka na ƙarshe dangane da ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan da kuma ƙungiyar ɗaliban ƙasar nan?
To muke san ko da yaushe ƙungiyoyi akwai abin da zan ce miki cewa akwai JTF kenan, zan ce miki ko me wanda dai mu duk kai fatan mu dai a taƙaice a samu a daidaita, saboda mu muke cutuwa, su ba wasu cuta da suke yi. Amma ne muna roƙon gwamnati, gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha, da su duba akan al'amuran da suke faruwa akan harkar ilimi, su taimaka su samu a cimma matsaya, wanda mu matsayar ita muke fatan Allah ya sa mu ji abu positive abu.
Za ka yi sallama da masu.
To, assalamu alaikum rahmatullah.
Masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin daga makarantunmu, inda muka tattauna tare da comrade, ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya na makarantun jami'o'i daga jihar Kano. Ni Nabila Imam da na shirya na gabatar muke cewa.